Sako na huɗu ƙarin bayani ne. Akwai wani bawan Allah a Katsina, ban su ambaci sunansa, kun san yanzu mimbari na ba kowa ke ambatan suna ba. Kun ga ai malamin Kano ma ba ambata ba. Yanzu wannan mimbarin ina jin mun kai ma in ba ta kai ta kai ba mu son mu ambaci sunan mutum, amma dai wanda aka yi da shi ya sani. Akwai wani malami, akwai wani bawan Allah dan ci a Katsina, ya fito ya yi magana akan waɗansu da suke riƙe da makamai manya-manya a ƙasar nan 'yan arewa da aka kore su. Akwai Bichi a ciki, akwai Ahmad Rufa'i wanda ke riƙe da NIA, shi kuma na riƙe da hukumar tsaro ta farin kaya. Ya yi wani bayani cewa yake yi waɗannan mutane koransu da Tinubu ya yi, mutanen arewa da ma mutanen jihohinsu ba wadda ransa ya ɓaci ko ya ji haushi an kore su. Saboda me? Saboda ba su wakilci mutanen arewa ba, kan suka wakilta. Wannan magana ta same kuka gani a kanta? Ni ina goyon bayanta. Ba wai don abun da aka yi mun ba. Eh, an yi mini, kuma na yi Allah isa. An yi mini, na kuma yi Allah isa. In ba ku manta ba, shekara 4 da suka wuce ko 5 da suka wuce, zamanin Buhari, Bichi yana na a mukaminsa na shugaban DSS, aka kama ni, aka mun sharri, ban san hawa ba, ban san sauka ba, aka tsare ni a DSS nan kwana 2 saboda Lahadi a ofis ɗinsu, daga na kai ni Abuja, kaiwa na walakanci. Lokacin da aka ɗauke ni, ka ce ɗan fashi aka ɗauka, motoci 2 a cike da bindigogi, suna tafiya ma suna tuƙin recklessly, tuƙi ma na ganganci. In an samu red bullet ta jeji ma suke ketawa, mota sai a yi kanta ma. Aka je aka ajiye ni sati na guda ana mun interview, aka ce na zagi Buhari. Shi laifina na ɗaya kenan. To kafin je wani guri, shin yanzu Buharin da Bicin an zage su ko ba zage su ba? To ni ai an ce a huɗu ba da na zage shi, ai aka ce a huɗu ba. Ku kun ji zagin da na yi Buhari? Da Allah kun taba ji? Billahi allazi la ilaha sharri ne. Ni ban zage Buhari ba. Amma na soki gwamnatinsa kan cewa alƙawuran da ya bai cika ba, ya kuma yaudari 'yan Najeriya, ya ci amana, ya daga taliya, ya ce an sayar ma ɗan Najeriya wannan naira 50 an cuce shi, ya ce man fetur ya wuce naira 50 an cuci ɗan Najeriya. Duk wannan ya yi maganganu. Ya ce shugaban bankin Najeriya Emefiele, saboda tsaban ya mamaye CBN, in takardar biredi ya rubuta kuɗi ma za ka je ka fidda kuɗi, amma kuma ya zo ya bar shi, ya ci gaba da shi har ya tafi ya bar shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da faɗa ƙarya ne? To aka ce na zagi Buhari. Tun daga nan daraktan su na nan Bauchi na DS na ce to samu in ji zagin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na san yanzu yana jina. Yayi scroll, yayi scroll, ya kasa kamo zagi, ya saka ya kasa kawo. An ce to kaga ai ka mun sharri. Kawo gurin. Ka ce na zage, ka ce yaranka suka kawo maka, ka saka gurin in ji yanayin zagin. Muna tare shi a ofisar gani sai Allah. Yana mai interview. Babu. Abujan da na je a kawo zagin babu. Ya ce to Allah ya isa, an raba da iyalina. Zargi na biyu, rikicin da ya tashi a ina? A gudun aka ce wai 'yan garu security su suka tare yarana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har aka fara rikicin aka gaba, ni ban ma san da shi ba. Ba muna tare da kuna a masallaci muna tafsiri ne wajen yake faɗa ba? To wallahi ban sani ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na yi ƙarya Allah ya kama ni, ban sani ba, ban ma san an yi ba. Sai aka ce yara ne suka taru suka tayar da shi. Da haka na kawo rikicin addini. Ka duba sharri. Lokacin Bichi ya yadda kuma aka kai ni ce aka tsare ni. To irin wannan wasu ke kama karya, in aka ce an cire shi za ka yi bakin ciki? Wallahi ba mu yi bakin ciki ba. Kuma yanzu ka duba rashin tsaron da ake da shi a arewa, a ce ɗan arewa shine director na DSS, director general nasu. Shugaban intelligence ɗan arewa ne Ahmad Rufa'i, amma za ta kai mu a jihohin arewa irin su Zamfara, su Sokoto, su Katsina, za a kama mutum a sa masa miliyoyin kuɗi, Iyalansu su biya, an ba su biya ba a kashe shi. Da Allah, me amfanin aikinsu? Me suka tsinana ma arewa? Me suka tsinana ma arewa? Ina leƙen asirin? Da waɗannan su ne dan an cire su wani zai zo ya nuna baƙin ciki ko ya nuna damuwa. Da haka abin da ka faɗa, ɗan Katsina, ka yi daidai, muna tare da kai 100%, ka yi daidai. Irin waɗannan ko an kore su koran walaƙanci ba za mu damu ba. Irin su, irin sarakunan da ba ruwansu da maganar musulunci, ko an kore su ba ruwanmu, kowa ya ji da kansa. Idan mutum yana kare muradunku ne, shi na da aka ji baƙin cikin an masa walaƙanci. Amma mutum da yake kare muradun kansa, kansu ke karewa, su yi aikinsu, a biya su, shi kenan. Amma al'umman da suke shugabanci ba ruwansu da su. Musuluncin da suke wakilta ba ruwansu da shi. Sai sun gama ka rasa, ka duba haka, wato sai aka samu wani malami har yabon Bichi ɗin yake da matarsa, yana kare su. Saboda an ɗan bashi. Innaha Aisha, innaha Aisha. Ko ba haka ba ne? Bai ji kishin ɗan uwansa mai karantarwa an zalunce shi ba, bai komai ba aka masa sharri. A shi bai ji ba. Innaha Aisha. Ya je ya ɓurunta ya shiga faɗan ma da bai shafe shi ba. Abin da malamai mu suke kenan. Sai a samu wani zalunci, sai wani malami ya ɗaure masa gindi. Ko ba haka ba ne? Sai ya ɗaure masa gindi. Sai ya ɗaure masa gindi. Abin da ke faruwa kenan za ka san malamai sun zama 'yan barandan azzalumai. Su yi zalunci kuma su goyi bayansu, su jawo ayoyi ba wurin zamansu ba, su jawo hadisai ba wurin zamansu ba, ba sa tuna haɗuwansu da Allah. Ba sa tuna haɗuwansu da Allah. Abin da ke faruwa ke. Ba sa tuna haɗuwansu da Allah. An kama ɗan uwanka mai karantarwa, bai ci ba, bai sha ba, duka charges ɗin, two charges ɗin da ake min duk ƙarya ne. Ƙarshe haka aka sako ni. Ba hannu ma da na saka a kai. To dama sharri ne. Mun san kuma wanda suka ƙulla, mun san su. Kuma da cikin wanda suka ƙulla akwai mai idda shi malami ne. Shi farfeso ne ma a fagen abu. Billahi allazi na sani. Wai shi farfeso ne ma. Da su aka ƙulla wannan sharrin. A jama'a. Saboda nan waɗannan mutane cire su da aka yi, ya yi daidai. Su je can su ƙarisa kuma su je su haɗu da Allah a bakin da suka ji a tambaye su. Ba shi kenan ba ne? Su je su ƙarisa. Yau, su je su ƙarisa. Su je su ƙarisa. A matsayinka na musulmi, ana cin mutuncin al'ummanka, ana kashe su. Baka iya komai ba. To me amfaninka? Kai, bari in ƙara muku ɗori akan wannan ɗin. Don Allah in tambaye ku, don na ga wani ya fito kwanan nan ya yi magana, amma rashin kunya ne da rashin tsoron Allah. Tsohon minista, ba yana ambaci sunansa ba. Da Allah in tambaye ku, lokacin da aka zo aka yi maganan NIN number, sau nawa mutane suka kwana a layi? Maza da mata. Aka dinga kwana ana layi. A lokacin me aka gaya mana amfanin wannan NIN ɗin? Za a kama 'yan ta'adda da masu laifi. Da haka duk wanda bai da NIN number ma, za a rufe layinsa, ba zai samu ya kira ba. Za a ma rufe. Har ma aka ce an fara rufewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Har ma 'yan ta'addan Boko Haram suka fito suka masa barazana, sun ɗauka abin da gaske ne. Ban san cewa shi Allah jarrabe shi da ƙarya ba, inda ya magana minti 5 sai ya yi ƙarya. Shi kuma jarrabawan da ya samu kenan. Inda wala colleague ɗinsa ya gaya mini. Ya ce, "Malam, wanda kake magana a kansa Allah ya jarrabe shi, in zai yi magana ta minti 5 wallahi sai ya yi ƙarya." Kuma wai malami ne. Minti 5 inda ya yi magana sai ya yi ƙarya a ciki. To abin tambaya lokacin, da Allah 'yan ta'addan daji an kama su Bello Turji? An hana su yin waya? Da su da yaransu? Da 'yan TikTok an hana su? 'Yan TikTok an hana su? To layin da aka sa mutane suka je suna kwana akan NIN number, me amfaninsa?
Kuma sai yanzu ka zo kake cewa wai yanzu ne wai ka san abin da za a yi. Da aka kashe sarkin Gobir ya fito, wai ya san abin da za a yi a gano inda suke. Yanzu? Yanzu? Yanzu ne? Yanzu ne? Al'ana? Al'ana? Yanzu ne? Lokacin da kana minista, kana kan mukamin, ka wahalar da mutane, suka kwana suna layi, maza da mata, don kana rufe musu layi, ka kasa rufe layin 'yan ta'addan. Yanzu ne kake wannan magana saboda kai makareci ne, baka da kunya, baka jin kunya. Wallahi inda ni ne kai, barin sake ma magana kan wannan matsalan ba. Ni dan ina jin kunya, wallahi barin sake maganan ba. Don ka kasa, ka yi failing, ka yi failing, ka yi failing. Yanzu da baka kan mukamin kake ba da shawara, yanzu ne ka san hanyar da ya daƙile 'yan ta'adda? Lokacin kana kan mukamin baka yi ba. Har jihan shugaban ƙasa a lokacin kana mukamin ma duk wannan matsalar tana nan. Ba ɗan ta'addan da aka rufe layinsa, ba wanda aka kama, aka yi tracking ɗinsa aka je aka kama, babu. Yanzu ne da aka sake mutane yaudara da ƙarya ko? Wato kana son a sake baka mukamin kenan ko? Ko ka sake dawowa ko ka yaudari mutane? To haihata, haihata, insha Allah. Haihata. Wannan ina gaya muku illolin da yake faruwa da mutane mun, hatta waɗanda suke sa rigan addini in suka je wajen mukami. Yanzu ba ku ganin shugaban hukumar alhazai wanda aka kora? Yanzu kun yi bakin ciki da koransa? Kun yi bakin ciki? To a ɓarnar da ya sai da aka samu wani malami a Gombe yana kare shi, in ba ku sani ba. Kai, wala inda shedan yanzu zai fito da kafansa guda biyu, wala sai an samu wani malami ya kare shedan. In dai zai samu wani abu a wurinsa, wala zai kare. In dai zai samu wani abu, wala zai kare shedan. Wala ga muna cikin musiba. Malamai ba su tsoron Allah. Duk wata barna su suke daure mata gindi, su yi penal beating din ayoyi, su yi penal beating din hadisai. Haka suke yi. Haka suke yi. Ba su kishin addinin, ba su kishin al'ummar, ba su kishin su. Haka irin waɗannan, in an kore su, in an sallame su, ya yi daidai, ba ma baƙin ciki, ba ma damuwa, su tafi. Lokacin da suke kai, me suka yi mana? Me suka yi wa musulunci? Me suka yi wa addini? Me suka yi wa musulmin? Ko me suka yi? To, su ne za mu yi baƙin ciki da an kore su? Don a ce ajiye aikinka? Allah ya sauwaka. Wannan gwalagwalan maganganu ku ajiye su, za ku ga tasirinsu a gaba. Gwalagwalan maganganu ne, ku ajiye su, za ku ga tasirinsu a gaba. Nan kaman saƙo ne muke isar ma duk yanzu wani ɗan arewa wanda zai riƙe muƙami, Allah ya bashi muƙami. To ka sani Allah na kallon ka, jama'a ma suna kallon ka, kuma akwai aƙibatu, akwai al'aƙiba, akwai rada ce ka gama aiki, za a yi maka hisabi. Za a maka hisabi, me ka yi tun a nan duniya, mu ma za maka hisabi. Za mu maka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Manzo Allah ce, Umar, a wata ruwaya aka ce Usman, ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku. Ku yi wa kanku hisabi, me ka yi na alheri, me ka, sai an tambaye ka. Mutane sun ɗauka wai mukami kawai ka riƙe shi kenan, ka sha lagwada, ka samu kuɗi, ka yi gidaje a Abuja, ka yi kaza, ka yi kaza, kai ya wuce kenan, ya wuce. Wallahi ƙarya kake, bai wuce ba. Akwai muhasaba, akwai accountability, akwai muhasaba. Ɗaya bayan ɗaya sai ka faɗa, sisi da kwabo, yadda ya shiga da yadda ya fita. Wallahi yadda ya shiga ya fita. Yasa ni ban taɓa aikin gwamnati ko bana sha'awa, saboda ina tsoron muhasaba. Akwai gwamnan da yayi, yayi, yayi ya bani mukami na aikin gwamnati, a'a, ni ba dan yi ba. Bani a kasuwanci na. In na ci haram, ni na sako, ni na so. Don innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halal a fili take, haram a fili take. Kowa ya sani, kowa ya gyara sani, kowa ya bata sani.